To sai dai mu ce mata Allah ya saka mata da alkhairi, ya biya ta da aljanna firdausi. Mun gode, mun gode, Allah ya ƙara arziki, ya ƙara ɗaukaka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Masu kallon mu, na san duk mai bibiyan mu a kwana biya ga mun dora mai labarin wannan yaro wanda yanzu shekara ta 2 a duniya, amma tun da Allah halicce shi ba abin da yake sha ko ba abin da yake ci. Wanda kamar yadda muka gani ga yanzu ɗan ƙararrami ne, har kasancewar ire-ire ne a halin yanzu suna can suna gudu suna wasa da sauransu, amma shi yanzu bai iya komai daga zama sai zama. Kuma mahaifi ne Allah jarabce shi da jarabawa a inda yake aiki, wanda kusan wata 5 kenan. Kasancewar babu halin da za a ci gaba kula da lafiya ta ko a kai shi asibiti, amma binciken sun ka dace yasa sun ka isko mu sun ka mana magana halin da ɗansu yake ciki. Wanda da yin bidiyon bayan mun ɗora shi a kafar mu ta Mai Biredi TV, wata baiwa Allah mai aikin tawalu'u, Hajiya Lubuna Baba Gusau, ta ga abun inda nan take ta turo wakilanta sun ka haɗu da mu, an ka zo a wannan asibiti an ka ga halin da wannan yaro yake ciki da kuma abubuwan da yake buƙata a wannan asibiti. Wanda kai tsaye ta ce ta ɗauki nauyin duk wani abu da za a yi wannan yaro a wannan asibiti. A halin yanzu ga wasu abubuwa nan an kawo wanda tun a lokacin likitoci sun haɗu mata abubuwan da ya kamata a ce an samar domin a kula da wannan lafiya ta wannan yaro. A mai girma ciyaman, ga abubuwan da aka kawo yanzu, me za ka ce a kai?
To, na farko dai muna gode ma Subhanahu wata'ala maɗaukin sarki. Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sula Mustajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Na farko nakan gode ma Allah da ya ba mu dama da iko na gudanar da wannan aiki a jihar Zamfara. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa daga cikin ku a samu wata al'umma wadda take kira ga aikin alheri, take hani da abun ki, abun kyama. So muna godiya ga mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasa da na duniya baki ɗai wanda sai suke kula da ayyukan da muke, kuma suna ba mutane tu'ammali da agaji a jihar Zamfara. Wannan Hajiya Lubuna Baba Gusau, wadda yake ce sarauniyar Zamfara kuma sarauniyar ƙasa Hausa, muna jinjina mata da kuma kwamitin ta da suke zagayawa lungu da saƙo suna gudanar da aiki na alherai a jihar Zamfara. Sai dai ina kira ga ainihin su kwamitin da su ƙara jin tsoron Allah kamar yadda mun haga suna yi da kuma yadda sun ka fara, su riƙe kamar yadda sun ka ɗauko.
Bai da lahiya dan bai iya cin komi, tana aka bashi abinci.
Kuma shi aikin alheri dama shi sakamako ne zuwa ranar alkiyama ne mutum ka ganin abun tun duniya mutum na iya samun
Tun da an ka haife shi bai taɓa ci wani ba.
Bai taɓa cin komi ba.
abun da ya yi balle ranar alkiyama. So muna godiya ga wannan gudunmawa da ta bayar ta farko da kuma ƙudurinta na ci gaba da yi da kuma kula da kuma ɗauke nauyin wayannan mutane. Kuma ina kira ga masu kuɗin jihar Zamfara da su riƙa shiga asibitota suna kallon halin da mutane suke ciki. Ba ka gane mutane na cikin ukuba sai ka je asibiti. So za ka isko wasu suna da hali, wasu ba su da hali. To a shiga don Allah lungu sako kowace asibiti da ke cikin garin Gusau da jihar Zamfara da kuma Najeriya gabaki ɗaya, a riƙa kula da marasa lahiya da kuma ainihin waɗanda ba su da gata, waɗanda ba su da hali. Ranar da baka da shi, mai baka bai da shi, da kai da ɓarawo shawara ku guda. So wanda yana da shi yana da shi, wanda bai da shi bai da shi. Wanda bai da shi, tallafin ₦500 an ka bashi daɗi zai ji, kuma an taimake shi. Balle ma a ce a ɗauke nauyin aikin da za a yi mai ko nauyin abincin da zai ci. Fara wannan aiki da muka yi wata 6 cikin garin Gusau, mun taimaki mutane ba mu san iyakarsu ba, mu ƙididdige su. Mun gina wasu gidaje kyauta, mun ba wasu magani kyauta, mun ɗauki wasu asibitota, mun ɗauki nauyin maganin su kyauta, mun kuma ba wasu abinci kala-kala a cikin garin Gusau kyauta, mun kuma biya wasu basosa, mun biya musu jari a cikin garin Gusau. Muna godiya da Allah ya ba mu wannan iko da dama da ƙarhi da son mu yi aikin alheri a cikin garin Gusau, kuma Allah shi ƙara yawaita ire mu a cikin jihar Zamfara.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wattaqu minkum, daga cikin ku a samu wata al'umma wadda take kira ga abun alheri kuma take hani ga abun ki. Kuma Allah subhanahu wataala yana cewa kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin bi iznillah. Hai, gaskiya ne wata jama'a ƴar kaɗan walakantatta ga ganin idon mutane ta karin jiya mai yawa ba da komai Allah bi iznillah, sai da yadda Allah. Kana mu kan mu a kungiyance, dukkan mai neman mu yana tuntuɓar mu a ta namba 08132494755 ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza a cikin garin Gusau, kusa da Government House a gaban Jari Bola. In Allah ya da muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmawar da ake bamu a jihar Zamfara. Allah ya saka da.
To Hajiya, ga wannan yunkuri da wannan baiwa Allah ta yi, me za ki ci a kai?
To sai dai mu ce mata Allah ya saka mata da alkhairi, ya biya ta da aljanna firdaus. Mun gode, mun gode, Allah ya ƙara arziki, ya ƙara ɗaukaka.
Amin sun
Allah ya saka mata da alkhairi.
Yanzu ya jikin yaron?
Da gudunmawa cikin yaro, alhamdulillah, mun ga ci gaba ƙwarai sosai da sosai.
To Allah To Allah ya ƙara kawo sauƙi.
yadda mun ka zo da shi. Amin, amin.